Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Tab, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A, ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Shi furici ma in yayi tsauri, kaifinsa aima ya fi takobi. Ƙarfin kalami ya fi takobi. Babu komi in ban da kunci. Sirrin aboki na gun aboki, zama da ɗaci wata ran yayi zaki. Ba a san laifi ba, ba a san mai shi ba. Zato zunubi ne, to sai a tuba.
Mana Mina, mama za ta samu lafiya.
Ta yaya zan daina kuka? Matukar idanuwa na za su ringa kallon da halin da mama take ciki. Ba zan taɓa daina kuka ba.
Me yasa kike so ki riƙa karya mun da zuciya? Addu'a ya kamata mu yi mata, domin tana cikin hali na buƙatarta.
Ya jikin nata?
Sauƙi, tana ciki rai a hannun Allah, likita yana ƙoƙarin ceto ranta.
Dadi, wallahi halin da na ga mama.
Sauraron ka likita.
Alhaji, wace ce Jamila?
Jamila. She's my second wife. Matata ce.
Matarka?
Ah, shin lafiya kake min irin waɗannan tambayoyi likita?
Babu wani sunan da take ambato face sunan Jamila. Kuma ga dukkanin alamu akwai wani mummunan al'amari da take son faɗa akan Jamila. Damar hakan ce bata samu ba.
What?
Sannu mama.
Sannu mama.
Sannu.
Mina, ki tsaya kan tabarin jan kira likita.
Sannu mama.
To in dai ba wannan abin da ya faru ba, ita ma ya kamata a ce ta zo nan saboda wannan abin da ya faru.
So ga dukkan alamu dai akwai wani mummunan al'amari da ya faru a tsakaninsu. Dukkan nan ba mu san gaibu ba. Amma akwai alamun tambaya a tattare da ita wannan Jamila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, la haula wala quwwata. Likita, kaina ya kulle likita. Likita, kwakwalwata tana neman tsayawa. Dan Allah dan Annabi likita, ka taimake ni likita, bana so in rasa wannan mata dan Allah dan Annabi. Likita, ka taimaka min dan Allah.
Haba Alhaji, ya da girman ka da ilimin ka kake irin wannan farcen. Mu fa namu taimako ne kawai, sauran mu babu Ubangiji. Bai kamata girman kaddara ya sa ka kasa cinye jaraba da Ubangiji ya maka ba.
Salamu alaikum. Daddy. Mama.
Mama. Me yasa mama?
Ma, ma ki tashi. Ma. Ma. Ma ki tashi. Ma ki tashi. Ma ki tashi.
Hajiya. Hajiya.
Ma ki tashi.
Hajiya. Umma. Ya akai?
Ma ta tashi. Ma ki tashi.
Alhaji, Umma. Ya haƙuri. Allah ya mata rai. Ya haƙuri.
Umma.
Me kuke so ku ce da ni?
Ƙarya kike yi munafuka, ma kira algunguma. Wallahi kin san komai, kuma komai ya faru ke ce wallahi. Mu za ki raina ba hankali.
Ke? Me kike gaya wa haka? Baki san wace ce ni ba ko?
Wace ce ke? Face muguwa azzalima, tsakaninmu da ke sai dai Allah ya isa.
Haba yata. Gaya min menene ya faru?
Ta mutu.
Shikenan ta mutu kin huta, hankalinki ya kwanta.
Yaya. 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 Wayyo mutuwa, mai tonon asiri. Yau kuma ruwan nan rudanin rayuwa ta zo mana da shi. Yaya da Allah ki tashi. Yaya da Allah ki tashi.
Ki gama kukan, ki gaya mana dalilin da yasa kika kashe mana mahaifiya.
Na shiga uku. Yaran nan ko haukace. Wallahi ba a hayyacin ku ke gaya min irin wannan kalmomin ba.
Wallahi ƙarya kike da hankalinmu, sai dai ke ce kike hauka tunda har kike sanadiyar mutuwar mahaifiyarmu. Me ta yi miki? Me mahaifiyarmu ta yi miki?
Ko an gaya miki cewa ba mu ƙaunar mahaifiyarmu ne? To wallahi bari ki ji in gaya miki. Akan mutuwar mamanmu babu abin da ba za iya faruwa ba.
Tabbas, rashin sani ya fi dare duhu. Tsakanina da ita babu komai da ya wuce amana da kyautatawa. Ina alhajin yake?
Yana can, shi ma an bashi gado. Bakin cikin abin da kika aikata shi ya sa shi aka bashi gado.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alaikum salam.
Sannu da ƙoƙari.
Sande.
Ya cikin nasa?
Da sauƙi. Alake matarsa ce.
Eh, matarsa ce ni.
Ke ce Jamila?
Ni ce likita, lafiya?
Ke.
Likita, ina jin ka kai nake saurare, tunda muka sako baka ce da ni komai ba.
Akwai wani al'amarin da ya faru tsakaninki da kuma marigayiya.
Me ya faru?
Tun da aka kawo ta, babu sunan da take ambata sai naki.
Ni kuma likita?
Ƙwarai kuwa. Ke in taƙaice miki zance, har ta zo rasuwa babu sunan da take ambata face sunanki, Jamila.
Na shiga uku. Na shiga uku likita. Yanzu abin da za ku saka min da shi kenan?
Abin ne akwai rikirkitarwa idan aka yi la'akari matan nan fa tana da miji, tana kuma da 'ya'ya da kuma dangi, amma babu wani sunan da take ambata face naki.
Wakil likita, menene naka a cikin? Wannan ai shishige ne, ka shiga hurumin da ba naka ba kuma.
Ba haka ba ne, Alhaji tamkar ɗan uwa yake a gurina. Tun da na fara aiki Alhaji ba shi da wani likita face ni, kin ga ko dole in mayar da damuwarsa ta zamtawa. A halin yanzu Alhaji yana cikin halin da bai ma san inda kansa yake ba, kuma muna so ne ya farfaɗo domin mu tattara gawar matarsa mu kai ta gida a yi mata sutura, a kai ta gidanta na gaskiya.
Ina cikin wani hali. A halin yanzu ba komai nake iya ganewa ba.
Jamila kenan. Jamila rai girma gare shi. Babu kuma yadda za a yi wani bawa ya sanadiyar salwantarsa ya kuma yi tunanin zai zauna lafiya. Tabbas Jamila ba za ki taɓa zama lafiya ba har sai ranar da ke ma ranki ya fita daga gangar jikinki.
An haɗa mahaifiyar taku ne an mata sutura?
A'a, likita ne ya ce a bari sai ka farko tukun ku gana kafin a kai ta gidanta na gaske.
Wace ganawa zan yi da ita? Kai ni ban da wata ganawa da zan yi da ita. Ba zan iya kallon ta cikin likafani ba. Faruku. Faruku. Lokacin ta yayi. Lokacin ta ne yayi.
Saboda haka ni na yafe mata duniya da lahira. Na yafe mata.
Ka yi haƙuri Daddy, duk da mun san zuciyarka tana cikin raɗaɗi.
Kun ga, je ku gana da mahaifiyarku, ku yi ban kwana da ita. Mutuniyar kirki. Ni ba zan taɓa mantawa da ita ba. Na tabbata yanzu tana gidan aljanna. Allah ya ji kanta.
Alhaji, haƙiƙa na daɗe ban ga mace mai kirkin marigayya ba. Fata na dai Ubangiji Allah ya ji ƙanta.
Gaskiya ne. Ki taɓa ganin mai kirki irin ta ba. Shi ya sanya kika yi sanadiyar tura ta barza. Kika raba ta da duniya.
Haba Alhaji, ya za ka ce min haka? Wallahi ba ni da masaniya akan mutuwar marigayya. Wallahi babu sa hannuna a ciki. Don Allah Alhaji ka daina jefa na da wannan munanan kalmomin naka.
To ke kin tura ta lahira don ki samu saboda tsabar kishi, don ki miƙe ƙafa a gidan miji. To ki sani, wallahi abin da kika aikata Jamila, wallahi ba za ki ci nani. Wallahi sai kin yi da na sanin abin da kika aikata.
Yaya. Yaya.
Mina, yaushe kika zo?
Yanzu. Yaya, ba na son wani ciwo ya same ka.
Mina, ciwo kike tsoro? Ai ni ba na mutuwa ma ba na tsoron ta balantana wani ciwo. Me ya saura a cikin duniyar? Illa baƙin ciki da ɓacin rai. Me ya rage? Ba ce baƙin ciki da takaici.
Gashi har ana shirye-shiryen kai mahaifiyarmu gidanta na gaskiya. Wannan rana ba za mu taɓa manta da ita ba.
Tabbas, domin ta zo min da ruɗani da cike da tashin hankali.
Yaya, kai kana kuka, ni ina kuka, sannan Daddy yana kuka, ba zai rarrashi wani.
Bani da laifi me yayi zafi, kakkausan furci ya sani ina kuka.
Alhaji, ya kamata ka yi haƙuri ka ci abincin nan. Ka san babu cutar da ta kai cutar yunwa illa.
Wanda ba shi da yaƙinin zai ci gaba da zama a duniya, menene amfanin cin abincinsa?
Haba Alhaji, wanda ya mutu ai ya riga ya mutu. Lokacinsa ne yayi. Addu'a kawai take buƙata daga gare mu. Na san da ciwo amma ka yi haƙuri.
Jamila, ke kike furta irin waɗannan kalamai? Ke kike wannan maganar Jamila da bakinki? Amma dan Allah mai baiwa Allah nan taimaki Jamila kika yi mata abin da kika yi mata.
Wallahi Alhaji ban yi komai ba. Na rantse da Allah zan iya rantsewa da Qur'ani idan za ku bani dama ba.
Ki da lami shukran. Na san baki a cikin hayyacinki Jamila. Na san san bato kike yi. Saboda abin da kika shi alhaki yasa kike wannan sabbatin. Ina so ki sani Jamila, na tsane ki. Na tsane ki Jamila.
Ba a san laifi ba, ba a san mai shi ba.
Me ya faru nurses suka ce min suna ta jin hayaniya daga ɗakinka?
Dakta, ba na son ganin matan. Ta fita daga ɗakin na, dakta. Ta fita min daga ɗaki.
Na shiga uku. Wannan wace irin kaddara ce? Wace irin jarabawa ce wannan?
Hajiya Jamila.
Wayyo Allah, na shiga uku.
Ya haƙuri Hajiya.
Wannan wace irin kaddara ce?
Ya haƙuri Hajiya Jamila, tashi ki fito. Ina ai ba su kike ƙoƙarin tashi ba. Tashi ki fito. Ya haƙuri, fito. Ki waje.
Dan Allah ka yi haƙuri. Kuma ina maka fatan Allah ya baka lafiya.
Shi furici ma in yayi tsauri kaifinsa aima ya fi takobi.
Wai me isa wasu matan ba su da imani?
Ai Alhaji sai haƙuri, kasan wasu da dama haka Allah yake halittar su. Ƙananan ƙwaƙwale ne da su. Amma yanayin condition ɗinka bai kamata ka riƙa sa insa da mata ba. Ka yi haƙuri. Allah ya baka lafiya.
Amin amin, na gode.
Hayya, hayya, hayya. Ina zuwa haka?
Na yi.
Lafiya lau.
Faruk yana nan?
Faruk. Faruk baya nan, ya fita.
Wallahi ina ta kiran lambar sa baya shiga, lafiya?
Ya tafi asibiti ne.
Asibiti. Lafiya?
Mamansa ne ba ta da lafiya.
Allah ya sauwaƙe.
Allahumma amin.
Baba idan ya zo ka ce Safina ta zo neman shi.
To, za a gaya mara insha Allah.
To sai an jima.
Lafiya.
Za ki zo ki tsaya ka ko sallama ba za ki mun ba, bayan kuma kin san ke nake jira? Ya gida?
Dole ka tambaye ni ya gari, saboda ka gani ina gantali akan titi ko?
Haka ne kan. Amma sai dai yau na zo da kuzari neman abin da nake nema a gurinki, wato makullin zuciyarki.
Please, da Allah ka faɗi abin da ya kawo ka. Saboda ni ina da abin yi.
Haba Safina, amma bai kamata ki mun haka ba. Wanda yake son ka ba yafi wanda baya son ka.
Ayya, matsala dai aka samu. Tunda kafin ka zo baka aiko da katin gayyata neman sa'a ba.
Bai kamata ki mun haka ba wallahi Safina.
Ni fa ina son ka gane, ni fa bani da laifi. Ka san sha'anin zuciya ba a yi mata dole. Saboda haka, da za ka ji shawarata, da sai in ce maka ka daina taya ɓera ɓiri, saboda wata rana ba za a kwashe lafiya ba.
Safina! Safina!
Wajen Allah ya jikin?
Alhamdulillah, jiki ya sauƙi.
Allah ya ƙara afuwa. Ai jiki yayi kyau sosai matuƙa.
Likita, babu abin da za mu ce da kai sai dai mu ce mun gode sosai don jiki ya yi kyau.
A'a ba ai wa kai ne.
Likita, wai yaushe za ka sallame ni daga asibitin nan ne?
Nan ba daɗewa ba Alhaji.
Don Allah likita, ka gaggauta ka sallame ni daga asibitin nan. Na gaji da zaman asibitin nan likita. Kewa na damuna likita. Don Allah ka gaggauta ka sallame ni ko na samu in dawo da annashuwata.
Ok, to babu matsala insha Allah yau da yamma zan sallame ka.
Mun gode likita. Allah ya saka da alkhairi.
Kar ka damu.
Allah ya saka da alkhairi.
Sannun ku ya mai jika?
Ko za ki duba min shi ne a waje?
Dadi, in direban ya zo zai hau. Ai na fita da kayan.
Duba,
Dan da duba dai.
Na fita da komai.
To.
Yawwa.
Ya ƙara haƙuri kuma.
Haƙuri sai maki.
Ya kuma ƙara sauƙin jiki. Allah ya shi.
Amin, amin. Amin, amin.
Bani da laifi me yayi zafi, kakkausan furci ya sani ina kuka.
Na shiga uku. Wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin masifa ce take bibiya ta?
Shi furici ma in yayi tsauri, kaifinsa Allah ya fi takobi.
Ina ma a ce baki mutu ba. Ina ma a ce kina raye ki fahimtar da su gaskiya. Wallahi da na fi kowa farin ciki. Amma kash, mutuwa ta yi mana shiga sauri. Ta raba ni da ke. Yanzu gashi mutane suna zargin da hannuna a kashe ki.
Faruk.
Haba Faruk. Ya kamata a ce ka san abin da kake so.
Anwar, kai da bakin kake faɗin haka? Da soyayyar ta zan ji ko kuma da mutuwar mahaifiyata?
Ba haka ba nake nufi. Ina nufin ka dai ɗan tsaya ka ɗan saurare ta saboda ba kyau wulaƙanci.
Ya kake so in yi da rayuwata? So kake yi in zira ta cikin baƙar ko makaddara? Ko yaya? Ina jin ka.
Faruk, soyayya ta ita ce kaddara?
Kin ga takata. So nawa zan sha faɗa miki? Da soyayyar ki zan ji ko kuma da mutuwar mahaifiyata? To bari ki ji. Ke ba ki layin wa'inda ma zan iya soyayya da su. Hasali ma kuma a yanzu dai ban shirya yin aure ba. Don haka za ki iya zamewa ki ƙara gaba, domin ni ba irin layin ki ba ne ba.
Safina, ki haƙuri. Faruku ne yana da taurin kai wallahi. Sannan kuma da wannan matsala da yake a cikinta.
Anwar, ko shi kaɗai ne autar maza, na rabu da shi har abada.
Au, no, Safina, ki dai haƙuri. Kin gane?
Safna, me yake damun ki?
Wallahi in gaya miki jiya na zo so Faruk da Ammar su za su wuce. Na yi ta kiran shi, na yi ta kiran shi a cikin mutane ya wulaƙanta ni. Ashe ana ma wannan abun, wallahi sai ga Shamsu nan ya wuce. Ni yanzu duk abun ma wallahi duk hankali na tashi, ban ma san me zan yi ba wallahi.
To yanzu shawara ta kike nema?
Wallahi ƙawata.
To idan dai zan gaya miki, ki yarda kuma a matsayina na ƙawarki, kin san yanzu rayuwa. Ki so me son, ki so wanda yake son ki. Kin ga yanzu rayuwar nan san masa wani goshin wahala kike. Ke kin damu da Farukun nan, Farukun nan bai damu da ke ba. To me kike nema a tattare da shi? Ya kamata ki so wanda yake son ki. Yanzu an daina auren da namiji baya son ka. Amma tun da shi yana son ki wancan ki so shi, amma ki rabu da Faruku. Ni ban ga abin da ke nema ma gurin Farukun nan ba. Amma fa in kin ji.
Na gode ƙawata. Na gode da shawarar da kika bani.
Ato, yanzu rayuwa ƙara ki san me kike yi. Ki je ke ki ta wahala, shi kuma yana can yana son wata, me amfanin shi? Haka kawai.
Babu abin da haƙuri baya bayarwa. Rashi ne da an riga an yi mana, babu yadda za mu yi da kaddara. Kaɗaici ya fi ciwo raɗaɗi, babu abin da baya haifarwa. Shi yasa na ce zaman ɗakin nan ba naki ba ne. Me yasa kika shigo ɗakin ta?
Ji nake idan na shigo ɗakin kamar zan ganta tana bacci ko tana karatu. Ashe hasashe na ba gaskiya ba ne. Ta riga da ta tafi tafiyar da har abada ba za ta dawo ba.
Kuka baya ƙara wa mamaci komai face azaba. Addu'a take buƙatar da gare mu a halin yanzu.
Ka san ni mace ce kuma ina da rauni sosai. Ba zan iya jure ƙalubale na rayuwa ba. Na gaji wallahi. Ina son na yi kuka ko na sauke nauyin da yake cikin zuciyata.
Wannan bai dace da mu ba a matsayinmu na musulmai.
Matuƙar da raina hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Allah ya ji kanta da rahama.
Amin.
Abokina, bana jin daɗin irin wannan rayuwar da nake ganin ka a ciki. Ka sauya gaba ɗaya daga Farukun da na san ka a baya. Ka dawo wani sabon Faruk wanda bai damu da kowa ba, bai damu da komai ba. Face baƙin ciki da ƙunci.
Ba laifina ba ne ba. Rayuwa ce ta zo min a haka a yanayin yadda ban taɓa tsammani ba. Abubuwa sun sauya yadda ba mu taɓa tsammani ba.
Kukan nan ba shi da amfani. Face ya ƙara dagula al'amura.
Ka taya ni da addu'a domin ina cikin hali na buƙatarta.
Kar ka damu, Faruk. Kai abokina ne kuma amini na. Addu'a kuma ba za mu fasa ba. Za mu ci gaba da maka addu'a. Allah ya san halin da kuke ciki.
Mina, Faruk, sannun ku da huta.
Su waye 'ya'yan naki? In dai kan mu 'ya'yanki ne, to ban taɓa ganin muguwar uwa irin ki ba.
Allah ya tsare ni da na zama irki. Ai uwa ta gari ita ce abin alfahari.
Haba Mina, wallahi abin da kuke tunanin na aikata babu hannuna a ciki. Me yasa zan aikata haka?
Ke za ki ba kanki da kanki amsa abin da kika aikata.
Ku fahimce ni. Wallahi ina ƙaunar ku kamar yadda nake ƙaunar ɗan da zan haifa a duniya.
Daɗin bakinki ba zai yi tasiri a kaina ba, don ko a mafarki ba zan taɓa yadda da ke ba.
Kin ga, rabu da ita. Alhaki kwaikwayo ne, me shi yake bi.
Kin kira ni kin ce na zo, na zo kuma kin zo na kin shi. Da haka.
Shamsu, don Allah, kai haƙuri da abin da na yi maka.
Safina, ni baki mun komai ba. Kuma ko da a ce ma kin mun komai, ni na manta.
Wallahi sai yanzu na san kai ne masoyi na haƙiƙa.
Safina kenan. Wannan ai tsohon labari ne. Ni na ɗauka ma yanzu kiran da kika min kin kiran ne ki bani katin ɗaurin aurenki. A'a Safina. Banni na tuna. Banni na tuna Safina. Na so ki. Ƙololuwar su. Na so ki. Kaman zan mutu Safina. Amma a lokacin ki kuma kika nuna cewa ni ba tsaran ki ba ne, ni ba ajin ki ba ne. Kika watsa min ƙasa a idona. Daga lokacin ne kuma na shafa a kaina ruwa, na je na nemi daidai da ni wanda za mu yi rayuwa tare da ni da ita ba tare da na samu matsala ba. Ke kuma na ƙyale ki da wanda kike so, wanda kika ɗauki makullin zuciyarki kika bashi. Safina, saboda haka ina da so in gaya miki wani abu daga yau ba yau ba. Ina so ki sa a ranki cewa ya zama in har za ki ƙara ɗaukan waya ki kira ni, ya zama waya ce ta ƙarshe ko kuma za ki gaya min cewa za a ɗaura miki aure ne. Kin gane ko?
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba zan iya rayuwa ba sai da kai dan Allah.
Safina, ba laifi na ba. Laifin zuciyata ne. Da ta kasa killace ki a mahallin ta baki tun a baya. Amma ki yi haƙuri. Ki bani lokaci zan yi tunani. Ko kuma in ce miki zan yi shawara da zuciyata. Duk abin da na yanke zan dawo na sanar da ki.
Shamsu, idan kai min haka sai na ga kamar ramo gayya ne. Sai in ga.
Safina, ba haka ba ne. Ni musulmi ne. Kuma na karanta littattafan addini. Babu yanda za a yi na saka sharri da sharri. Ki dai yi haƙuri, kin ji? Kwantar da hankalinki.
Idan kika kula za ki ga dukkaninmu babu wanda yake da wani annuri ko wata walwala a fuskarsa. Da kuma sanin kanki ke ce sila. Hakika ba na son sirrin gidan nan ya fito fili har jama'a su san shi, amma na ga ke take-takenki shine kina so ki fallasa sirrin mu duniya ta san halin da muke ciki har ta mana dariya. Shin dan Allah, Jamila, menene ke tsakaninki da marigayya?
Wani sirri ne wanda ba zan iya tona shi ba. Na yi alkawari zan riƙe shi a matsayin sirri, ba kuma na so na faɗa fushin Ubangiji. Na tabbata kuma da kun san sirrin da nake ɓoyewa, da za ku taya ni maɓoyi tare da ku. Amma na tabbata ba zan iya bayyana muku komai ba har sai ran da ƙasa ta rufe idanuwana.
To ai Jamila, idan har kina ganin kimata a matsayina na mijinki, to ina tabbatar miki da cewar dole ne ki yaye hijabin wannan sirri da ke tsakaninki da marigayya. Ki faɗa min abin da ke faruwa, saboda duk duniyan nan baya ga ita marigayya da kuma ke, ina jin ni ne mutum na uku da ya fi cancanta da in san abin da ke tsakaninku.
Kai haƙuri Alhaji, amma ba zan iya gaya maka komai ba. Wallahi gwara na mutu da na sanar da kai wannan sirrin.
Jamila, ina ji miki tsoron abin da zai biyo baya, domin wallahi ba zan bari jinin matata ta tafi a banza ba. Kin ji na gaya miki.
Alhaji, duk abin da zai faru zan ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Amma gaskiya ba zan iya gaya maka komai ba, iya abin da zan iya gaya maka kenan.
To ki sani Jamila, ba zan lamunci wannan zancen banzan ba.
Babu komi in ban da kunci, sirrin aboki na gun aboki, zama da ɗaci wata ran yayi zaƙi. Ba a san laifi ba, ba a san mai shi ba, zato zunubi ne to sai a tuba.
Yawwa. Ki shirya, ina so za mu je wata anguwa da ki.
Na san inda za mu je.
Ki san inda za mu je? Kina da Allahn Masar ne?
Na san ba za ka haƙura ba, kamar yadda ni ma ba zan taɓa sauyawa akan ra'ayina ba. Duk rintsi, duk wuya.
Jamila, ni kike gaya wa irin waɗannan manganu?
Ki kalli tsaba ido na ki ce min dillin tsi duk wuya Jamila.
Kai haƙuri Alhaji. Kamawa ta yi.
To na ji ta taɗe mu je ta kama. Yanzu ki shiryan ki zo mu tafi ko kuma za ki je ba?
Kai ma ka san ba zan taɓa kin ba. Inda ka ce haka za a yi.
To kin za mu tafi.
Safina, kin san wani abu? Ai ku Allah ne ya kiyaye mu. Da tuni wankin hula ya kai mu ga dare.
Ban gane ba.
Bayan na bar nan gidan naku na koma gida. Mun zauna da mahaifina. Ya sanar da ni cewa ya yanke shawarar haɗa na aure da 'yar ƙaninsa.
Na shiga uku.
Kin san maganar iyaye ba a ja da ita. Kowaye kai in dai kana so ka gama da duniya lafiya, dole ka bi maganar iyayenka. Amma ki yi haƙuri. Na roƙe shi alfarma guda ɗaya, kuma ya yi alƙawarin yi min haka. Na ce mishi ina so don Allah a aura mun ku dukanku da ke da ita, a aura mun ku rana ɗaya, a kawo ku gidana a lokaci guda. Duk kishi ne ya ɗaga miki hankali haka? To kin ga wasa nake miki, ramawa ne.
Wallahi ni ma sai na rama.
A haba dai. To ya aka yi ya labari?
Wallahi lafiya lau ne.
Gaskiya dai ina Allah Allah wannan rana dai to. Ni dai a yi a wuce gurin kawai. Eh mana. Da kiyaye kika gani.
Ni fa na fi ka sani.
A haba. Sai dai na ki ka sani. Kowa kawai na shi ya sani. Allah ya sa mu dace.
Shi ne? To ga mai. Mu juya mu.
Na zo na yi maka albishir. Baka ce goro ba.
Ke ma kin san ba zai ce goro ba. Ga mai abin da ki ga mai ko mu shige mu.
Na zo na faɗa maka cewa aure na saura kwana 2. Ka san da wa? Da wannan gaye kyakkyawa fari. Me zan yi da bakin wake? Da ka san ni ba tsarin ka bace, da na aure ka ma da maneji zan yi.
Mu je tunda kin gama gaya mai.
To shi baki ba Allah ba ne ya yi shi.
Zo mu je da Allah rabu da su.
Mina, menene kuma?
Duk lokacin da muke cin abinci, ina tunawa da mama ne.
Wato shi mahaifi ba kuka ake masa ba. Okay? Duk sanda kika tuna da mahaifiyarki, addu'a ya kamata ki mata, ba kuka ba. Alright? Ci abincinki.
Ina za ki je kuma haka? Ana tsaka da cin abinci.
Ba zan iya cin abincin nan ba yaya. Bakina ɗaci yake min.
Kin ga, dawo ki zauna. Zama da yunwa zai iya haddasa miki matsala.
Ci abinci.
Kai, gaskiya abincin nan ya fi na koyaushe daɗi wallahi.
Ai babu ku ce karama ta yi abincin.
Ni ma dai na so in yi magana amma kar a ce santi ne. Shi yasa ne duk da bakina.
Wato gaskiya na so in yi santin to amma sai na ce bari in ci girma. Ni kaina.
Ba da kanka asari in ka je gida.
To na yi.
Ya faɗi.
Na yi shiru, na yi shiru. Wai yaro ya ga kara.
Barantana kuma ne.
To ba me kika sani?
Ba zan iya cewa komai ba.
Sai na ci gaba da cin abinci me kika sani?
Gaskiya na gode muku kuma na gode wa Allah da na kasance ɗaya daga cikin wacce za ta iya faranta muku. Hakika ta farkon haɗuwa ta da ku. Na kasance a cikin farin ciki. Fata na dai Ubangiji Allah ya sa mutuwa ce kaɗai za ta raba.
Amarya kenan ko kin kashe ɗan gida ba kya laifi.
Amin momi.
Allah ban mu tare.
Ina da shawara akan kan wannan tawa.
To.
Wallahi Abba, da ma ƙauye ka kai ta, ka sama mata miji mutum ta can mu huta.
Abba, ƴan lilantawa? Sai kin ji.
Wallahi za ta yi kyau a ƙauye, Abba.
Haba ta mama, yar autan mama zona. Wani ƙauye? Sha sha sha. Ai wannan gaya maka ina sai gida da kafet da rarrafe in gaya maka. Kai da za mu je mu ɗauko maka a ƙauye. Kai ya cancanta kai ne babba ba?
Kin tashi
Kin ga buɗe baki ki ci abinci, ina ki ina tashi ki ce ba za ki ci abinci ba. Lelen mama, buɗe buɗe ham.
Kyale ta, ba yunwa take ji ba.
Amma ni yau in na ci abincin nan ba zan tafi aiki ba.
Kai yalla bai. Kai da kullum ran da amarya ta yi abinci. Santin nan sai
A waje ga misali.
Kunya ba ka ji kana irin wannan magana.
Mama.
Amina, tunda nake ta neman ki dan kika shiga ne.
Daga ɗakin momi ƙarama nake.
Ni fa ban fiye so kina shiga ɓangaren ta ba. Saboda gaskiya bana so.
Amma kuma momi ai kaman tana son ki.
Amina kenan, ke yarinya ce. Saboda ni dai gaskiya bana so saboda hankali na bai kwanta da ita ba. Dan har yanzu ba mu gama karantar halayenta ba. Ba zai kuma ki ta sakin jiki da ita ba.
Bai kamata kina irin wayannan maganganun ba.
Ni haka kawai ban yarda da ita ba, saboda akwai ɓoyayyen al'amari ta tare da ita. Saboda ba wanda ya san wannan daga ita sai Allah. Shine masani.
Allah sarki mama. To gashi ba kya nan, barantana in samu damar ganawa da ke.
Mina! Mina!